Su dama maza aikin kenan, kuma in ba su ba mace ba wa zai ba su? Musamman ma in kun kawo ta kun aje ta a gida.
A'a, wannan wani abu ne daban. Kin san bayarwa daban, roƙo kuma daban.
Wannan ɗabi'ar su ce. Kamar wata mabarata, ka daina cewa roƙo.
80. To a kusan haka ne.
A'a, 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 ban yadda ba.
Wallahi kusan haka ne.
Soyayya. Allah ya bar soyayya.
Masu bibiyan wannan dandali, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan shiri na dandalin samari da 'yan mata. To kamar yadda muka saba kawo muku maudu'ai kala-kala, a wannan makon ma muna tafe da wani maudu'i. Ni ce Hajara Adam Ladan tare da ɗan uwa abokin aiki
Suleiman Ibrahim Sis.
Sis.
Hajara, barkanmu da wannan lokaci.
Yawa, barka dai. To tuntuni dai mun riga mun wallafa wannan maudu'in namu a dandalinmu na Facebook. Amma dai yanzu me ma maudu'in?
Wato kin san bisa al'ada muna wallafawa a shafinmu ne domin mutane su tafka muhawara. Daga baya kuma sai mu duba abin da suka tattauna da su mu kawo cikin wannan shirin.
Sosai.
Muka ce wane ɗabi'u ne suke saurin lalata soyayya? Kin san bini-bini sai ki ji mace ta ce na yi break up da saurayina, ko shi ma ya ce ai ni ya rabu da yarinyar nan.
Sosai.
Amma dole ruwa baya tsami banza.
Sosai.
Akwai dalilin da yake sawa ake wannan rabuwar. To shine muke so mu san waɗanne dalilai ne. A ɓangaren
Sai ka ji ana kai yarinyar nan ba za ta yi ba.
eh yawwa, irin wannan abubuwan.
Eh.
So a ɓangaren maza akwai dalilai, a ɓangaren mata ma akwai dalilai. Ni zan wakilci maza, ke kuma za ki wakilci mata.
Eh. Eh, to ka wakilce su. Sosai.
Ni ina ga a ɓangaren maza dalilin da ya sa ake yawan samun soyayya ki ga ba a je ko ina ba ta karye, ko kuma ko da ma an ɗauki dogon lokaci kafin a yi aure sai ta lalace. Wani zubin ko da an yi auren ma sai ki ga shekara ɗaya, shekara biyu an zo an rabu.
An rabu.
Na ɗaya akwai ƙazanta.
Haka ne.
Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa za ki ga ana rabuwa a soyayya.
Musamman ma in ya zamana cewa shi mijin mai tsafta ne. Amma ka san aka yi rashin sa'a sai dai a tarkata a yi ta tafiya haka.
Yawwa. Sannan kuma akwai rashin ɗa'a ko in ce rashin tarbiyya.
Sosai.
To a ɓangaren maza duk namiji baya son mace mai
Mm.
mara tarbiyya, ba kuma ya son mace ƙazama, sannan baya son mace mai roƙo.
Mara tarbiyya. Eh, haka ne.
Eh, kullum bani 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 bani.
Ai su dama maza aikin kenan. Kuma in ba su ba mace ba wa zai ba su? Musamman ma in kun kawo ta kun aje ta a gida.
A'a, wannan wani abu ne daban. Kin san bayarwa daban, roƙo kuma daban.
Wannan ɗabi'ar su ce. To ai ba za ka sa roƙo ba. Akwai wani abin da za ta tambaya shi ya kamata ya abin. Ka ga ko wannan ba roƙo ba ne.
Na ki gane matan yanzu kaso 80.
Kamar wata mabarata, ka daina cewa roƙo.
To a kusan haka ne.
A'a, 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 ban yadda ba.
Wallahi kusan haka ne. Yanzu kaso wajen 80 zan iya cewa na mata za ki gani, ban ce duka ba fa.
Eh.
Za ki ga sun koyi wannan ɗabi'ar ta yawan roƙo.
Ɗabi'ar.
To saurayi yana fara zuwa gurinki zuwa ɗaya zuwa biyu sai ya gane cewa kina roƙo zai gudu.
Eh. To dama dai ba son nata yake yi ba.
A'a,
Don ban ga dalilin in kana son yarinya ba don ta tambaye ka abu za ka gudu. To gaskiya wannan ba dama can ba son nata kake yi ba.
ban gane ba son ki yake ba.
Eh, wallahi ba son ta kake yi ba.
Ina jin ke ce fa a wancan lokacin kika ce tarere soyayya ake yi.
Eh, tare da soyayya ake, amma kuma ya za a yi don yarinya? To ai ni yanda ma na sani fa ko sis, akwai mazajen da ma wallahi ko idan suna son yarinya in ta tambaye su abu har wani farin ciki suke, Allah Allah suke su ga cewa sun biya mata duk wani buƙatan da take so a wannan ɓangaren. Amma in dai ka gudu, in dai ya gudu, to gaskiya dama akwai abin da ya kawo shi, maganar gaskiya.
A'a, ba haka ba ne ba. Akwai abin da ya kore shi.
Kana namiji, kana namiji.
In dai ya gudu akwai abin da ya kore shi.
Yauwa, to amma a cire maganar tambaye tambaya, gaskiya ni dai a wannan ɓangaren in dai zaka ce min wai saboda wai yarinya tana tambayan saurayi abu shi zai sa ya gudu, to dai gaskiya ba son ta yake yi ba.
Kuma kaso mafi yawa na mazan da suke guduwa wannan roƙon ne yake korarsu.
Dama can. Eh. To me yasa sauran suka tsaya?
To mu ji a gurin mata.
Me yasa sauran suka tsaya?
A mu ji a gurin mata me yake saurin lalata soyayya.
To gaskiya akwai, kamar yadda muka fara faɗa tun daga baya cewa zaka ji ana kai gaskiya halayyan shi bai mun ba kaza kaza kaza. Na farko ƙarya. Ita mace duk yacce take, duk yanda ta so da son ƙyalƙyalin duniya, in zaka zo neman soyayyanta ka zo mata a sak ɗinka, watakan ka zo mata a gaskiyanka. Ka gane? Kar ka ce zaka zo da farko ka dinga nuna mata wasu abubuwan duniya ko kashe-kashen kuɗi kuma daga baya ka zo ka canja. To gaskiya mafi akasari mata ma suna tsanar ka.
Amma ba matan ne suke sawa mazan suke ƙaryar ba?
Ba su ba ne, ai da yawa ina ji ana faɗa wai ake cewa mata su ne suke sa maza suna ƙarya. Wallahi ni dai a yinda na san al'adar ƴa mace, in ka zo mata ma da gaskiyarka, wallahi zaka ga irin ta fi faɗawa ma son ka sosai. Saboda ni na gani ba su ɗaya ba, ba su biyu ba, so adadi hakan ya faru. To ina mai ba maza shawara in za su zo neman soyayya su zo a gaskiyansu, in tana yi tana yi, in ba ta yi ba ta yi, shikenan.
Shi kenan.
Sannan na biyu kuma mutuntawa. Mutuntawa, ka san dole dole akwai wanda zaka ga baya ganin girman mace, ko me ma zai iya mata. To gaskiya ita mace kamar yadda su mazan ma suke son girmamawa kuma suke da son girma, to ita mace kuma tana son ka mutunta ta a matsayinta ta ƴa mace, ka daraja ta, ka gane? Sannan kuma kulawa shine wannan abu.
Kullum kai ta kiranta a waya?
Kira a waya ba shi ba ne kulawa. Kulawa shine duk wani abu da ya same ta na farin ciki, kai ma naka ne, za ka yi farin ciki da shi. Saɓanin haka ya same ta, kai ma naka ne, za ka yi baƙin ciki da wannan abun.
To akwai kuma abin da ya shafi Eh, kaɗan daga ciki.
Kaɗan daga ciki kenan.
To amma akwai abin da shi kuma ya shafi mazan ya shafi matan. Shine rashin yarda da juna.
Yawwa, rashin yarda da juna.
Misali kamar zargi nake so in ce. Kin gane, idan akwai zargi a soyayya to babu inda za ta je. Ko da a zamantakewar aure ne ma, in dai akwai zargi to babu inda zai je. Domin duk abin da za ta yi za ka dinga zarginta, ita ma duk abin da kai za ta dinga zarginta. So wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake lalata soyayya ga ɓangaren maza da ɓangaren mata.
Gaskiya ya kamata a ce in kina tare da saurayinki ko ma dai mijinki ko kuma in kana tare da budurwanka ko ma matarka, to gaskiya yadda yana da kyau. Kamata yayi ya zamana a ce a zuciyanka in aka ce wancan ta yi kaza, ka irin ma ka gane? Za ka ce anya wance za ta iya? Saboda tsaban wannan yardar da kuka juna. To za ka ga in ma zuwa ake kawo wani magana ko ma menene, za ka ga insha Allahu ba wanda ya isa ya shiga tsakiyan wannan alaƙar da take tsakaninku.
To Hajara, kin san akwai da yawa dalilai da suke sawa soyayya take lalacewa, kuma da yawa mutane a shafinmu na Facebook sun tofa albarkacin bakinsu.
Sosai.
Da haka bara mu je mu ga me suke cewa. Akwai Abdul Aziz Isa Gadanya ya ce daga cikin abubuwan da suke lalata soyayya akwai ƙarya da yaudara da cin amana da kuma yawan zargin juna. Ya ce Allah ya sa mu dace.
Fatima wa?
Sai kuma Fatima Ladan, saura kaɗan na ce.
Fatima Adam Ladan.
Ta ce eh, na farko roƙo da ƙin ɓoye sirrin juna da ƙarya da cin amana.
Na'am.
Amma sauran malaman soyayya sa ƙarasa mana. Su Hajara kenan.
A'a, ni ba ruwana.
To kin hango wani?
Sai kuma Hussein A. Kabir ya ce son rai da son zuciya. Muktar Muhammad ya ce rashin haƙuri da kuma rashin kishi. To rashin kishi kaga kamar yadda na faɗa maka kamar yana cikin wannan kulawar, ka gane? Yana cikin wannan kulawar. Sai Ibrahim Musa Tokarawa ya ce assalam, fatan nasara. To abu na farko shine gina soyayya ba bisa ƙa'idar addini ba yana taka muhimmiyar rawa wajen ɓata soyayya.
To akwai Kamal Ibrahim Last Born ya ce zargin juna, ƙarya, rashin cika alƙawari, yawan roƙo.
To Ashiru Habib cewa yake yi kai tsaye to gaskiya wannan fatan alkhairi ne kawai.
To akwai Ibrahim Musa Tokarawa ya ce yana mana fatan alkhairi, ya ce abu na farko shine gina soyayya ba bisa ƙa'idar addini da ya tanada ba. Shi ke haifar da komai, shi ne ya ƙunshi ƙarya, yaudara, cin amanar juna. Ya ce kuma yana tare da mu daga Tokarawa. To muna godiya sosai.
Ina ganin wannan saƙonnin su kenan za mu iya ɗauka ko?
Saboda yanayi na lokaci, amma kuma masu sauraro kuna da damar ku ci gaba da tafka muhawara a shafin namu na Facebook a comment section. Ku yi mana like sannan ku sharing sai kuma ku rubuto comment ɗinku.
A ƙasan wannan post ɗin.
Eh. So muna godiya sosai da ake bibiyar mu a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don ganin wannan shirin ya zo gare ku. Bewaji da Anwar Gali DZ da Mustapha bin Adam har ma da Hidaya Salisu Ahmad.
Gashi can ta kasa ta tsare. To ni ce Hajara Adam Ladan nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumuntan mu irin su Facebook ɗin, Instagram, Twitter har ma da TikTok, duka dai a Ammasco Radio.
Ni ne naku Suleiman Ibrahim Sis.
Soyayya.